The more kake damuwa, the more kake shiga damuwa, the more kake tsorata. The less kake damuwa, the less kake shiga damuwa, the less kake tsorata. Nan damuwa ita ke ja muku tashin hankali. Wannan damuwa ita ke kai ku inda ba ku so ku je. Kamar yanzu ka shiga mota kana tuki, an kana ta tsoro ka in yi accident, kada wani ya bige ni. To wannan tsoron da zaka ringa yi shine zai kai ka har ka je kai accident. Akwai wasu cututtuka da in suka samu mutum, ba wai ma ciwon ne ke kar da kai ba, ba ciwon ne ke durƙusar da kai ba, tsananin damuwar da ka sa ma ciwon shine ke durƙusar da kai. Amma in kai tawakkali, ka samu acceptance, ka karɓi abu yanda yake. Ok, wannan kaza ne, zan iya canza shi? A'a. Sai ka accepting, ka yi abin da yake within control ɗinka, sai kuma ka bar ma Allah, because wannan ƙoƙarin na ganin mun yi controlling situation, mu muna dagiya sai abu yanda muke son shi ya zama. The more kake damuwa, the more kuma jikinka zai ƙara zama shiga panic mode, zama shiga fight or flight mode ɗin nan, shikenan ya zama loop. Next time the same thing zai faru. But idan ka ki shiga wannan loop ɗin, ka bar acceptance, kai relaxing jikinka, kana numfashi, kana breathing in and out, kana gaya ma kanka maganganun da za su natsar da kai, su kwantar maka da hankali, to sai kaga cewa hankali jikinka ya gane cewa ashe babu abin da ma ya kamata mu damu, ba ma abin damuwa, ba abin tsorata. Hankali a hankali sai kaga ka samu rayuwarka ba. Allah ya sa mun gane. Assalamu alaikum. To a kullum dai ina tuna mana mu kula da lahiyar kwakwalwarmu, mu nemi ilimin emotional intelligence, kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a koda yaushe.